أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin tufa, apple. Amma kada ku manta, kafin mu ci gaba, ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. A shi tufa ko kuma apple a mafarki yana nuni ne da 'ya'yaye da kuma kyawawan fusaku. Kuma har ila yau abu yana nuni da ainihin himman mutum da abin da himman ta taro. Idan kuma shi mai mafarki wanda ya mafarki yin afu shi ɗin sarki ne, to a nan afu a mafarkin yana nuni da ainihin mulkinsa ne. Idan kuma attajiri ne, to yana nuni ne da ainihin fataucinsa ko kasuwancinsa. Idan kuma manomi ne ya mafarkin afu, to wannan yana nuni ne da ainihin nomansa. Sannan kamar yadda muka ce daga fari, ainihin shi tuffa a mafarkin mutum yana nuni da ainihin himmarsa. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga ya samu afu ko kuma ya ga yana cin afu, to wannan mafarki yana nuni da ainihin zai samu daga wani himma na abin da yake aikatawa, gwargwadon yadda ya gani ya ga ainihin apple ɗin ko kuma ya ga yana cin apple ɗin a mafarki. A wani zancen kuma malaman fassara suka ce cin apple a mafarki mai daɗi samun dukiya ne da arziki na halali. Idan kuma aka ci apple sai aka ji ainihin da tsami, to wannan samun dukiya ne da ainihin arziki amma na haramun. Shi kuma icen apple, bishiyan apple, ba 'ya'yan apple ɗin ba, ainihin bishiyan yana nuni ne da wani mutum ainihin mumini mai yawan mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga yana dasa itacen apple, to wannan mafarki nasa yana nuni da ainihin zai rainon wani maraya kuma zai taso da shi cikin kyawawan ɗabi'u insha Allahu. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Kai dai kuma ta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna sauraron tambayoyinku a sashin mu na comment. Da sannu insha Allah za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.